Yadda za ka zama miloniya a YouTube. Akwai abubuwa ƙwaya bakwai wanda za mu tattauna akan su a cikin wannan bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Ni ne naku Ibrahim Techtube. Kamar ta idan wani ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Techtube, ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna mana alamar ƙararrawa, kuma sannan bibiyar kasan description na wannan bidiyon yana da matuƙar muhimmanci a wajenka. Abubuwa ne guda bakwai wanda za mu bayani a kan su a cikin wannan bidiyon. Abu na farko shine nan yadda zaka zama billionaire a YouTube. Abu na biyu kuma shine yadda YouTube ad revenue yake aiki, nawa ne kuma ake samu a YouTube da mai manyan YouTuber suke samu, da bayani akan hanyar fara samun kuɗi a YouTube, yadda ake affiliate marketing, da kuma yadda ake sayar da kaya a YouTube. Wayannan abubuwa ne wanda za mu tattauna akan su a cikin wannan bidiyon. Abu na farko shine yadda zaka zama billionaire a YouTube. Duk sanda kai tunanin cewa zaka fara harkar YouTube domin ka fara samun kuɗi da ita, domin duk wanda gani ya fara harkar YouTube ɗayan biyu ne, in ma ya fara samun kuɗi ko kuma ya sano. Amma dai ni abin da na sani shine duk wanda ya fara harkar YouTube to ya fara ne domin ya samu kuɗi. To yadda zaka zama mai kuɗi a YouTube shine nan ta hanyar ƙirƙirar content, digital content kuma wanda zai kasance cewa yana burge mutane kuma mutane suna kalla. To wa'inda zaka samu kuɗi da su kenan, shine mataki na farko. Mataki na biyu kuma shine yadda YouTube ADS yake aiki, yadda YouTube ad revenue yake aiki. Ya YouTube ad revenue yake aiki? Na san da cewa kowa yana shiga YouTube. In dai ka shiga YouTube, to wannan clicking din bidiyon da zaka yi na farko, to shine zai nuna maka aikin YouTube ad revenue. YouTube ad revenue, wannan sakannin da za su harba na farkon bidiyon wanda zai kasance cewa an nuna maka talla, wannan tallan da ya kalla to shine YouTube ad revenue. Kuma da wannan YouTube ad revenue din masu channel ko kuma masu bidiyoyi suke samun kuɗi da wannan tallan, wanda dai YouTube dai suke biyan su, domin akwai YouTuber da kuɗin da suke samu a bidiyo guda ɗaya to ya fi kuɗin da YouTube ad revenue yake biyan su. Kai ma ka dage ka girma ka kai irin wannan girma domin ka duka samun ribar da ya fi ma ka daina dogara ma da YouTube ad revenue. Abu na biyu shine nawa ne ake samu a YouTube. To nawa manyan YouTuber suke samu a YouTube? Wayannan manyan YouTuber da ke gani, duk wani babban YouTuber da za ka gani ya riƙe YouTube wuta, yana sa ayyukansa a YouTube, wani ma baya sa ayyukansa a kowane social media sai dai YouTube. To za ka gani cewa akwai abin da yake samu, akwai iya adadin abin da yake samu. Wani yana iya samun miliyan 20 a rana, wani yakan iya samun miliyan 10 a wata, wani yakan iya samun diga yan dai da sauransu. Ka shiga dai Social Blade, sai ka bibi irin wai, sai ka yi searching ɗin irin wayannan manya-manyan channel ɗin, ko kuma ka yi searching ɗin ma channel ɗinka da dai sauransu. Za ka gani da cewa kai views nawa ke samu, subscribe nawa ne da kai, da sauran dukkanin wasu bayanai na channel ɗinka, wanda ya kasance cewa kusan dukkanin kowace channel za ka iya searching ɗinta a Social Blade, wanda ya kasance cewa su ma ba wai ainihin abin da mutum yake samu suke nunawa ba. Sai kuma abu na gaba shine bayani akan hanyar fara samun kuɗi a YouTube. Bayani akan hanyar fara samun kuɗi a YouTube hanya ce mai girma, ko kuma ce doguwar tafiya ce wacce za mu jima muna yin ta, muna yin bayani akan ta. Hanyar samun kuɗi a YouTube tana da matuƙar yawa. Akwai YouTube ad revenue, affiliate marketing, shopping da dai sauransu. Duk hanyoyi ne na samun kuɗi a YouTube. Hanyar da zaka iya yi ita kenan kamar AdSense da kuma affiliate marketing, sai kuma wanda zaka yi advertising ka siyar da kayanka online da dai sauransu. Sai kuma abu na gaba shine yadda ake affiliate marketing. Affiliate marketing a YouTube wannan babban hanya ce wacce ake samun kuɗi, wanda ya kasance cewa za ka tsara ta kamar yadda za ka yi bidiyo, to ita ma haka za ka tsara a harka da ta danganci affiliate marketing. Affiliate marketing yana da matuƙar muhimmanci, musamman ma ga manyan YouTuber, wanda ya kasance cewa za su yi affiliate marketing na mutane a biya su, kuma sannan idan aka sayi kayan nan kuma sannan a cire masu wani percentage. Kai ma to haka za ka yi, idan kai wannan tallan, to a kowane kaya za a cire maka percentage ɗin, kuma ka ɗauko wani link, duk wanda ya shiga wannan link ɗin ko kuma yake clicking na wannan link ɗin, to za a cire maka percentage ɗinka. In ma irin platform ne wanda suke biyan mutane kuɗin da ba zai kashe mutum ƙishirwa ba, ko kuma mutum ma ya rasa ba zai samu ma kuɗin da zai kashe masa ƙishirwa ba, da dai sauransu. Ga ne irin dai kasuwanni haka irin su Alibaba, wannan Jumia da dai sauransu, da eBay da dai sauransu, duk dai ga su da Shopify da dai sauransu. Dukkanin wani manyan kasuwa ne wanda suke da affiliate marketing, wanda ya kasance cewa ko da ake har da Amazon ma, duk dai wasu manyan dai kasuwa dai za ka gani suna da wannan affiliate marketing din, wanda za ka iya ka ɗauki kayan su ko kuma ka ɗauki link ɗin su ka je ka siya. Ai da aka bi ta wannan link ɗin aka siya musu, aka siya kayan su, to kai ma za ka samu wani abin. Sai kuma abu na gaba shine yadda ake siyar da kaya akan YouTube. Ka sani akwai wata kasuwa da ake nufi da Shopee, da ake kira da Shopify.
Shopify babbar kasuwa ce wacce zaka iya zuwa kai connecting da ita, ko kuma ka je ka buɗe account a ciki, in dai har ya kasance cewa subscribe ɗinka a YouTube ya kai guda 10,000. In dai kasance cewa subscribe ɗinka a YouTube ya kai guda 10,000, to zaka iya zuwa ka je kai connecting da wannan kasuwar. Idan kai connecting da wannan kasuwar, to kai tsaye ko menene ya fito a cikin bidiyon ka, to zaka riƙa nuna, zaka riƙa sai da kaya a kai, kuma sannan kaya za su riƙa fitowa. Idan mutum ya bi wannan link ɗin ya sai kaya, to tabbas zaka samu naka kamashin. Wannan shine nan babban affiliate marketing mai lasisi wanda ya kasance cewa kai connecting za ka yi da channel ɗinka, kai kuma ka riƙa ɗora irin abubuwan da zai fitowa daga cikin akan bidiyon ka. Shi ma zai riƙa fitowa ne kamar talla zake bidiyo, ƙarshen bidiyo a yayin duk zai riƙa fitowa ne kamar talla. In mutum ya clicking ya je ya siya, to kai ma za ka samu wani kamasho naka a wannan kasuwar Shopify. Amma dai wannan babbar dama ce ga YouTuber. Ka duba wannan babban YouTuber Mr. Beast, za gani da cewa a cikin bidiyonsa yana yin tallan kayansa a cikin wannan kasuwa, kuma yana yin talla na affiliate marketing a cikin wannan kasuwa, saboda ya riga ya yi connecting, su ma yi ma zai iya sayar da kayayyaki, kuma sannan ba ƙaramin sayar da kayayyaki ke ba a cikin wannan kasuwar. A yanzu haka mun gama muku bayani akan abubuwa guda bakwai a wannan bidiyon. Na farko shine yadda zaka samu zaman miloniya a YouTube. Na biyu kuma shine nan yadda YouTube Ads yake aiki. Na uku kuma shine nawa ne ake samu a YouTube. Na huɗu kuma me manyan YouTubers suke samu. Na biyar kuma bayani akan hanyar fara samun kuɗi a YouTube. Na shida shine yadda ake affiliate marketing. Na bakwai shine yadda ake sayar da kaya a YouTube. Kamar yadda na gaya muku a farko, ya kamata a ce ka je ka duba kasan description na wannan bidiyon domin akwai abubuwan da za su amfani.